Wallahi 'yan Kannywood tsoro ya cika zuciyarku, cewar Ibrahim Sinana. Wani ya yi magana akan 'yan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya yi kace-kace da 'yan uwan masana'antarsa, wato 'yan TikTok irin su Ali Nuhu da dai sauransu, inda da fari dai Ibrahim Sinana ya fara da cewa wallahi 'yan Kannywood tsoro ya cika zuciyarsu, domin kuwa yanzu ba za su iya fitowa su yi magana akan wanda ya ɓatanci akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, saboda suna tsoron kada a taɓa sana'ar su. To akan wannan ne dai Ibrahim Sinana ya fito yake ta magana akan cewar ya ci a ce wallahi sun fito sun yi magana, domin kuwa in ba su ne suka fito suka yi magana ba, su waye za su fito su yi magana? Wasu ma sun fito sun yi magana, balantana su. Ya kamata dai su fito su yi magana akan waɗanda suke ɓatanci akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu sauraron mu, ba san da cewa akwai surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Yau zan yi magana ta akan 'yan masana'anta ta Kannywood. Wallahi 'yan Kannywood kuna ban mamaki. Wallahi kuna ban mamaki. Wallahi. Tsoro ya cika zuciyarku wallahi. Wallahi. Kuma ba kwa kyautawa kwata-kwata. Mu muke da media, amma muna kiran kanmu musulmai masu ƙaunar Annabi Muhammadu, za a taɓa janibin Annabi. Sometimes zaka ga 'yan Kannywood ba kwa magana, mazanmu da matanmu, saboda kuna jin tsoro kar a zage ku. To mu zagi yana ƙari a jikinmu ne? Kowa na fitowa na tofa albarkacin bakinsa akan wannan tsinannen Dr. Usaini, akan abin da ya faɗa akan iyayen Annabi, amma kun ja baki kun yi shiru saboda ku kada a taɓa muku kasuwanci, saboda ku kada a zage ku, saboda ku kuna jin tsoron zagi. Ba komai. Ai duk ɗan Kannywood ɗin da bai fito ba ana taɓa Sayyidina Rasulullahi bai ce komai ba, in Allah ya yarda abin da yake nema a cikin harkar Kannywood ba zai samu ba, albarkacin Annabi Muhammadu. Mu ya kamata mu fi kowa hoɓɓasa. Shi sa mutane da mun sa baki a harkar addini zaka ji suna mana kyara, mu yan fim ne, menene da menene, saboda ba kasafai muka fi sa kanmu a ciki ba. Dan me ba za mu ringa sa kanmu ba? In dan fim ne ni, dan wuta ne ni, ko a'a ba musulmi ba ne ni? Ina da right da zan sa baki akan harkar addini na, saboda ni ma ina claiming ɗan kaina musulmi. Babu wani surutun wani gaja da wani shagube da wani zagi da zai sa in kisa kaina a harkar addini na. Wallahi babu shi, babu shi. Duk in zagin da zaka yi akan addini na sai na sa baki wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na sa baki, kuma ba wanda ya sai hana ni. Waya ta wace, data ta wace. Yes, kuma abin da ra'ayina ya zo dole in faɗa. Zagi mai zagi ka je kai ta yi, ka je kai ta yi. Ni dai na san duk zagin ka, duk rashin kunya ka, sai dai kai ma ta waya, amma ba kai saka bana ka zo kai ba. So fine and good. Mu kuma in dai har zaka gaya mana inda kake, wallahi sai mun zo mun same ka, mun gaya ma abin da yake cikin zuciyarmu. Allah kuma billahi allazi dama abin da ake gudu kenan. Ko an ki ko an so, wannan magana sai mun maimaita ta. Wannan irin cin mutunci da ake wa Sayyidina Rasulullahi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyayensa da wannan, wallahi a arewacin Najeriya babu wanda ya dora dan banyin wannan abin irin Dr. Idris Dutsen Tanshi. Duk su shi suka gani suke irin wannan abin. Na faɗa dan na ji wasu ma suna zagi na, suna kafa hoto na, to ba zai sa in daina ba. Kai ka kalli ido na yaro, ko kuma waye kai, kaga alamar tsoro? To babu. Wallahi Dr. Idris ya ɗora wannan abin, ko a ko ku ji ko kar ku ji, shi ya ɗora wannan abin na cin mutuncin iyayen Annabi da shi kansa sai na Rasulullahi da shi kansa Annabi Muhammad. Ya mutu ya bar baya da ƙura, ga irin abubuwan da yake biyowa baya. Tun da ya yabi yaron nan Dr. Usaini, tun da ya yabe shi, Shi kuma yake jin shi ma daidai yake, sai ya fito. Daman ba ƙwaƙwalwa ce da shi ba, hankali ne da shi ba, shi kuma yake fitowa yake wannan maganganun. Duk yaran da ya rena zaka ji haka suke wa annabi magana gatsai, babu respect. Mun faɗa kuma sai mun sake faɗa, mu ba ma janye magana, abin da ya fito daga bakin mu shi muke faɗa, wallahi har zuci muke faɗa, wallahi har zuci muke faɗa. Magana ce ta gaskiya. In mun faɗi magana ƙarƙari ku ce jahilai, ka kawo jahilci, ka ce ka kawo hujja. Ai mu akan annabi Muhammadu mun gaya muku babu wata hujja, makauniyar soyayya muke. Ba ku isa mu kawo muku hujja ba, kawai sa'a ku ɗaya ba a gaban mu kuke irin wannan furcin ba ne. Ai mun gaya muku mu akan annabi mu jahilai ne, wallahi tallahi. In dai ka taba annabi to mu mun zama jahilai, wallahi sai mun taba ka ko a ina kake. Saboda haka ku kira mu jahilai, ku kira mu yan bid'a, ku kira mu duk abin da za ku kira mu, ba za mu yarda da irin wannan hadisan da kuke kawo mana na batanci ga annabi Muhammadu. Kawai ba za mu yarda da shi ba. Ai in ka ji an cewa mutum jahili, dan bid'a, kafiri, in ka ji an wannan yaran jahili, dan bid'a, kafiri, wallahi kuwa in ka ji an ce jahili, dan bid'a, kafiri, to wallahi tallahi irin masu ikileman din su ƴan sunna ne. Da wuya ka ji ɗan ɗariƙa ya kafirta mutum, da wuya ka ji ɗan shi'a ya kafirta mutum, da wuya ka ji ƴan Kur'aniyu sun kafirta mutum. Su ba wanda suke ganin kawai kowa kafiri ne in ba ƴan wanda suke kiran kansu ƴan sunna ba. Su ƴan sunna ne. Mu ma nan duk ƴan sunna ne, tunda muna bin sunna Annabi Muhammadu daidai gwargwado. Kuskure ko ba wanda baya yi. Saboda haka ku kafirta mu, ku bid'antar da mu, ku jahiltar da mu, wallahi muna nan. Mun na faɗa kuma na sake faɗa, irin wannan cin zarafi da ake wa fiyayyen halitta babu wanda ya bujiro da shi sai mai rasuwa Dr. Idris Dutsen Tanshi. Wallahi ya tafi ya babbaya da ƙura, wallahi dole a faɗi gaskiya, wallahi tallahi. Wannan baya da ƙura da aka yi sa aka samu shi sa wa'annan yaran suke zuwa suke faɗan magana ta wulaƙanci akan annabinmu, har wanda ba musulmi ba suke samun damar yin magana a kansa. Wallahi suke samun damar yin magana a kansa. Ka ci ubanka, na fi ka, na san sirrinka wallahi Dr. Usaini, 100% wallahi ban fara ban kaɗo sirrinka ba ne. Wallahi wallahi sai ka gane kuranka akan wannan maganganun da ka faɗa. Wallahi sai Kano ta yi ma wuyar shiga. Ko kuma masu cewa mu yan bid'a ne, mu jahilai ne, mu maye mu maye, kuna zagin mu, ba abin da zai ƙara mana ma sai karsashi mu ƙara fitowa. Wai mu soyayya annabi ba ta munafunci muke ba, soyayyarsa a zuciya take, babu wanda ya sai sa mu munafunci sayyidina rasulullahi. Kawai in zaka gaya mana annabi, ka gaya mana mai gana mai daɗi kawai a kansa. In kana so mu saurare ka, in zaka gaya mana annabi Muhammad, gaya mana magana mai daɗi a kansa. Wallahi tallahi, wallahi sa'ar ku ɗaya kai gwamnatin Najeriya ma ba wai sai ka ga mutum da ya fito zaka ji ya fara ba wajen. Ya kamata mu ɗauki wayewa da ci gaba wallahi. Duk wanda ya graduating ya ce zai fara fitowa wa'azi, ya kamata a buɗe wani masana'anta ko wata ya zan ce, wanda dole sai ka bi ta wajen nan, sai an baka certificate, an yadda da kai, sannan zaka fara fitowa ka fara wa'azi. Amma da mutum ya fara da ya an karanta hadisan da zai wulaƙanta mutum, shikenan sai ka ji ya fara surutu, ya fara zagi, ya fara fitowa, ba kuma da wanda zai fara sai daga kan annabi Muhammad zai fara zage-zage, zai fara nuna ba shi da daraja, ba shi da kima. Shikenan shi ma wai ya fara wa'azi. Duk waɗanda suke ikilemin ɗin ƙarya sunnan nan su suke fara ifujirowa da irin wannan kalamai na ɓatanci ga annabi. Kuma wallahi babu inda za ku je. Wallahi ko ku so annabi ko kar ku so, Allah ya riga ya aja kayansa inda ya ga dama aje shi, ba wanda ya isa ya matsa da shi nan da nan. Sai ma in kai ƙoƙarin zubar Taɓa shi ka ga ɓacin ran Ubangiji a kanka. Da a taɓa Annabi Muhammadu mu fito muna magana kuna cewa mu kawo muku hujja, babu wata hujja da za mu kawo muku. Babu wata hujja, kawai ba za mu bi ra'ayinku ba ne kawai. In dai akan Annabi ne, wallahi babu wata hujja. Wallahi ku kuma yan Kannywood, Allah ya tsine wa wanda za a taɓa Annabi ya fitowa saboda tsoron jama'a, saboda baya son business ɗinsa ya tabu. Munafukan musuluncin ƙarya, saboda ana zagin ku da yan fim shine za ku kasa fitowa. Addini wani kuke wa? Kanka kake wa. Akwai wani wanda zai tsorata kawai saboda kada ya zage ka, ko wasu kasu zage ka, su bata ka, kasu ce ma dan bid'a, kasu ce ma kafi, sun daɗe ba su faɗa ba. Wa ya san dan wuta sai Allah. Shi sa muke magana akan kowa wallahi. Wallahi sa muke magana akan kowa. Babu wanda ya isa ya hana mu wallahi. Allah ka sa mu dace dan alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana soyayya annabi a zuciyarmu. Nagode.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ya yi magana akan 'yan TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani matashi yana magana akan Kabiru Tupac. Inda da fari dai muka hango wani matashi yana magana akan cewar yanzu fa an ɗora Kabiru Tupac wani hali. Domin kuwa duk wanda ya yi wa Kabiru Tupac magana yanzu baya kula shi, ko kuma ma balle ma ya masa reply. Inda akan wannan ne dai mutumin nan, ko kuma in ce wannan matashin, ya fito yake magana akai, inda ya ce gaskiya abin da aka yi wa Kabiru Tupac bai dace ba. Da har ta kai ta kawo ake ce masa ma kada ya kula mutane sai sun iya turanci, to idan kuma bai iya turancin ba fa ya za a yi? Inda da ƙarshe dai ya ja kunnen Kabiru Tupac da ya gyara halinsa, domin kuwa wannan hali da ya ɗauko ba hali ne mai kyau ba na girman kai. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Rantse da Allah za ka yi ta musu magana nan live, za a zo a kafa a yi ta musu magana a live, wallahi ba za su kula ka ba. In dai ba sun ga wani dan uwansu celebrities ba, shi za su ɗauko, shi ma mai 1 million followers shi za su ɗauko, kaga sun yi joining group suna magana a live. Kai ta musu magana ba za ka kula su ba. Haka still za su ga bidiyon ka ya wuce, wallahi ba za su danna ma liking ba. Amma kai za ka gani ka yi musu, saboda suna ji sun tara wai miliyan followers, hawa miliyan followers. To yanzu kuna so ku sa mai yaro girman kai ya daina kula mutane, wato sai turawa, wai kun ce wai ai ya ringa musu magana da turanci. To tsaya, wait, in kuma ba shi da karatun turancin fa? Eh, in bai je ya koyi kuma karatun turancin ba, haka ya kamata ku gaya mai, ku ce ya daina magana da Hausa, sai ku ce ya koma makaranta, ya dora makaranta, ya ringa yi, yana ƙara wani ilimin kansa. A komai ai da sannu sannu ake koya. Kowa turancin ba tashi yayi ya gani a bakinsa ba, kowa a hankali a hankali yake koya. Eh, to amma kun zo kuna bashi wani banzan shawara wanda zai kashe kansa, abin da yake nema ma ƙarshe ya zo bai samu ba, saboda kun ga yaro ya fara ɗaukaka, ya fara trending. Ku a kullum ko za ku kwana kuna zagi na, wala sai na faɗa muku gaskiya. Ai a kullum ku da kuke ji kuna da followers ɗin nan, a kullum in kuka ga wani ƙarami ya taso alamun zai irin wuce ku, ya fi ku followers, ya fi ku wane ne, ya fi ku komai dai da kuke nema, ku ba ku samu ba, to daga nan za ku fara neman hanyar da za ku ringa cusa masa wani abin dan ya bakin jini. Da kun kira shi a waya, yanzu kun zo kun dame shi a waya, ku zo wane mai bidiyo, saboda kun ga yana trending. Dan Allah dan Annabi, in za ku gyara ma ku gyara, amma wallahi shawarar da kuke ba wa yaron nan ba daidai ba ne. Ku bar shi ya ci gaba da zuba gawayinsa da kwatarsa da wane ne, haka ya fara content ɗinsa, kuma a haka zai samu kuɗinsa. In ya ga dama ya ɗora a makaranta, ya je ya yi karatunsa, shine kawai. Wannan ra'ayi ne, ba wanda shi ma isa ya cusa mai ra'ayi.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Ibrahim Sinana ya fito ya yi magana, ko kuma in ce ya yi alawadai da 'yan uwan sana'arsa, wato 'yan Kannywood. Inda da fari dai Ibrahim Sinana ya fara da cewa wallahi yanzu tsoro ya cika zuciyar 'yan Kannywood, domin kuwa ba sa fitowa su faɗi abin da yake faruwa ko kuma su faɗi gaskiya akan abin da yake faruwa. Inda ya ce har mutum ma zai zo ya kafe kyamara ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasu su fito suna magana, amma 'yan Kannywood ba za su fito su yi magana ba. Me yasa? To saboda 'yan Kannywood suna tsoron kada sana'ar su ta rushe. To wallahi ya kamata ma su fito su yi magana. Sannan kun ji cewa wani ya yi magana akan 'yan TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke ta trending, na wani matashi da ya fito yake magana akan Kabiru Tupac.
Da kuma 'yan TikTok, inda ya ce a gaskiya dai yanzu Kabiru Tupac ya ɗauko wani hali, ana masa magana sai ya dinga shan ƙanshi, baya son ya dinga yi wa mutane reply. Sannan kuma 'yan TikTok sun ɗora shi a wata aƙida wanda idan mutum ya masa magana ta Turanci sannan zai masa reply, amma in dai da Hausa ne kar ya masa reply. Da akan wannan ne dai matashin ne ya fito yake magana. Amma sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun.